Mata tafiya ne?
Tafiya zan yi, amma ni kaina ban san inda zan je ba.
Baki san inda zaki je kuma ba? Ya kamata a ce kin san inda zaki je kuwa.
Da gaske ban san inda zan je ba. Na daɗe a gurin nan, ina ta tunanin abin da zan yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar na tsayar da duk wanda ya zo wucewa.
A cikin kuɗi kike bani wannan amsa, ya kamata a ce kin san inda zaki je.
Kuma sai gashi bani da su.
Kuma a cikin hankalinki kike?
Sosai kuwa, tabbas a cikin hankalina nake, amma na fi mahaukaci rashin sanin madafa, sannan na fi gajiyayye sarewa, sannan na fi kasalalle sarewa.
Dama na tsaya ne ko da dalilin da zai sa in taimaka miki. Kuma tunda babu shi.
Dan Allah malam, dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka ɗauke ni. Ka ɗauka cewa ni mahaukaciya ce. Ka ɗauka a haka nake buƙatar taimakonka. Dan Allah ka taimake ni.
Idan na ɗauke ki, wanda taimako kike tunanin zaki samu a wajena?
Ka ɗauke ni.
In kai ki ina?
Kai dai ka ɗauke ni mana. Idan ka ɗauke ni zan sanar da kai inda za mu je.
Shikenan, bismillah shiga mu je. Kin tuna inda zan kai ki?
Na dai tuno ina jin yunwa.
Oh, ita ma mantawa ake da ita?
A halin da na fito, akan iya manta komai ma.
Na ga yanzu kin samu nutsuwar da zaki iya tuna abin da zaki yi nan gaba, ko?
Kaga, ni fa yanzu abu ɗaya zan iya ganewa shine cin abinci.
Cin abinci? Kina da kuɗi?
Eh, ina da su.
Salamu alaikum. Yawa hajiya, ga canji.
Mu je kawai.
Rike canjin mana.
Kai dai mu je mana.
Kin tuna inda zan kai ki?
Eh, na tuna, mu je.
Shikenan. ‘Yan mata.
Na'am malam.
Yawa gashi mun zo.
Amma kana ganin a nan ɗin za a iya ganin su?
Ban tabbatar ba.
To amma me yasa ka zaɓi nan a matsayin gurin da ya kamata ka kawo ni?
Ba zaɓa ne ba. Nan gurin shine kama da inda kika ce min kina so ki zo. Kuma ina tunanin insha Allah za ki yi nasara in kika shiga.
Halimatu Dada, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, Halimatu Dada, Halimatu Sadiya.
Na gode.
To na gode. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ya ake ciki ne? Ya mudu? Wani lemo ɗaya. Ɗan fashion, ya ake ciki ne? Ya mudi, ya mudi.
Ka san ka fi son sa da sanyin sa.
Ke Allah. Shegen duniya. Ya dai? Kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko?
Eh, ba kama ba ce, ni baƙuwa ce.
Idan baƙuwa ce ke, kina buƙatar sanin abubuwa da dama a wajen nan. Domin wannan gurin da kike gani waje ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Tambaye ni tambaya guda ɗaya wanda zan iya baki amsa da sauri domin zan shiga cikin gidan wasa ne. Zan je in sa sunana zan yi wasa yau.
Eh to, yanzu na sauka kuma ina so na haɗu da 'yan fim ɗin Hausa ne.
Yan fim? To zauna a nan. Jira ni yanzu zan dawo.
Na gode.
Ya ne?
Ah, ɗan fat, ɗan fat.
Ya ake ciki ne?
Yawwa ɗan fat, uwa ka shiga raina. Duba hannuna na dama in ba gane ba hannunka na hagu. Ka ganta. Ta tsaleliyar budurwa ce.
Ka ga da Allah, wannan ɗabi'a ta ce?
Na sani. Tsaleliyar budurwa ce kuma baƙuwa ce. Ɗazu-ɗazun nan ta sauka ɗan marka ne ya aje kuma ga san dai halinsa.
To kai ya ka san bakwa ce?
Ba da Allah ta bata ka ta to baku. To ce gani ya san baƙuwa ce. Tafi a taimake ta ka san baƙuwa ce yanzu nan sai ga ita hannan.
Ya baby, ‘yan mata? A. Okay, gaskiya ne. Gaskiya ne, da alama duka na zaki fara sha a gidan nan. Ni zaki mara? Mari go? Okay.
Kai saboda gurinka ta zo?
Ba su tafi mana.
Gurinka ta zo? Eh?
A gaskiya wallahi kin ci albarkacin shi. Da na tattaka.
Kai, ware mana da Allah ina ma magana kana ji. Ko za ka nuna mun zafin kai ne? Amma ba kuwa ce ke a nan gurin ko?
Eh, ni baƙuwa ce.
Me ya kake nan gurin?
Me yasa ka taimake ni?
Ok, abin da yake so ki ji kenan?
A'a. Ni baƙuwa ce kamar yadda na faɗa maka, kuma na zo ne saboda na ga 'yan fim ɗin Hausa.
Nan ya miki kama da gurin da za ki ga 'yan fim ɗin Hausa? Kin ga shiru. Ɗauki kayan naki.
Kamar yadda na faɗa maka, ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne. Ina so na ga na zama tauraruwa kamar yadda sauran waɗanda suke ciki suka zama.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da za ki ga zama jaruma? Ko kuma akwai wanda yake shawara shi ne baki wannan shawarar wannan hanyar da kika biyo ita ce ake zama jaruma?
A'a, babu wanda ya faɗa min. Ni dai yanzu don Allah ina buƙatar taimakonka kamar yadda na lura ka fara. Don Allah ina zan gansu.
Wato na so na miki nasiha, amma ina ga yanzu na makaro. Tun daga shi yanzu har kin zo gidan drama. What? Ba komai. Duk wani burin ki da yake buƙata ki gani, ina tunanin cewa duk wani jarumi da yake buƙata ki gani, za ki ganin shi a inda kika zo nan gurin.
Don Allah da gaske zan gansu?
Ƙwarai da gaske.
Kai, amma da na ji daɗi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baki faɗa min sunanki ba, sannan kuma zan so in ji ɗan takaitaccen labari a kanki.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da za ka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Wataƙila wata rana na sanar da kai.
Ba komai. Kin san kowa an ce dama yana da nashi sirrin, ba mamaki ke yanzu naki ne baki shirin faɗa ba. Amma tunda dai muna tare, akwai lokacin da zai zo.
Na ji maganar zuciya dan yi take jalin masana.
Ba wai ba sigarin taka ne ko wani. Ya zo da wuri, ya kamata a ce an yi an gama. Amma sigari yau ko ɗaya babu ita, kaje kawai ka ɓoye. Wannan cikas ɗin fa.
Kai, na ma kama da wanda za ka gani tare da mace ka kyasa ta?
A'a, kawai fa magana ne ai.
Ko ta ma ne?
A'a, ni ya za a yi taimun? Ai ni dukiyarka ce kawai a bar kiyayewa ta. Saboda masu kai hari.
Ok. Ok. Halima, Je.
Idan ba hai ya kamata a samu ɗaga hannu Malam Fahad.
Halima zauna nan. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa?
Daɗin baki.
Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani?
Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka?
Ƙawa na miki, na kawo miki kuma.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne.
Na ji daɗi da shekarar mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda ba na so ya taɓa ta.
An gama babban ƙwaro.
Godiya nake.
Eh, ku buga mini sauti Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke so da ƙauna na baki ciki na in ganki zuciyata ba kamar ki.
Ina za su je?
Waɗanda suka zaɓi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu.
Wace irin sana'a?
Kwanan gida.
Maganar zuciya dan yi take jamin
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito daga gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta, amma kuma halinta shi zai ƙwace ta. Kin fahimci me nake miki magana?
Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsara take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai.
Taɓijan. Amma gaskiya da wuya.
Babu wuya. Haka za ki ci gaba da tareraya tarbiyyar ki ke ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko?
Kuma a hakan har na fim?
Wa san gobe.
Ladiyo. Kin san da a gidan wasan nan ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko?
Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba.
To na gode. Mu je ko?
Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Ah, ya ne? Ya gida ya kike? Kwana biyu wallahi lafiya lau. Sannun ku fa.
Hello DPO, Allah ya ba kwamishina. Suwa kuma aka kama ranka daɗe. ‘Yan mata nawa ne? To bari zan zo, zan zo, zan zo. To amma sake su wannan ba san abin nan ba. To shikenan.
Allah ya taya riko.
Sannu ba. Godiya nake Ladiyo. Wannan mutumiyar fart ce?
Eh, ita ce. Ki gaishe shi fa shine chairman.
Ya sannu ki. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Kyau.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa chairman, yawa.
Ladiyo, ku shiga ciki ku ba da sunanku saboda za ku haurawa anjima. Ina zuwa, bari in je police karɓo wasu su Linda. Eh, ina zuwa. Hello, DPO ga nan zuwa ma, ga nan zuwa.
Rawa kuma? Wace irin rawa?
Yau na ci albarkacinki.
Saboda ciyaman mace bata isa ya ce ta je ta ba da sunanta ba, amma yau saboda darajar Fahad ya shafe ni.
To ai ni rawar ce ban gane ba fa Ladiyo.
A'a. Rawa dai da 'yan kallo suke kalla.
Kuma zan iya?
Kuma ba fim kike so ba?
Haka ne fa.
Wani suna zan ba da?
Halimatu Sadiya.
Sadiya Gamji.
Halima. Ya ki taho da wuri Halimatu.
Da dama dai sun ɗauka wasa ya zo ƙarshe. To jama'a, wasanmu bai zo ƙarshe ba saboda za ku yi arba da sabuwar fuska wanda take tafa daga sabon wani duniya. Jama'a, sunanta Halimatu Sadiya. Ina Sadiya Gamji? Dan Allah jama'a ku tafa wa Sadiya Gamji. Ta. Nan matso daga nan. Ta. Za mu haɗa ta da Ladiyo Sudan. Jama'a ku tafa Ladiyo Sudan.
Wai wani irin kallo kake ta miƙo min ne tun ɗazu haka?
Kallon siffa mabambanta.
Har da tsana ko?
Eh to, idan ana tsanan mutum idan ya yi abin gwanta to har da ita.
Kowa da irin yadda yake kallon al'amari.
To, ni ma idan za ki kalle na wannan al'amarin in kin yi abin gwanta, to ni ma zan yi haka.
Tunda baka zama ba, ai ba za ka taɓa zama ba.
Wato ban san me zan ce miki ba ne.
Da na yi me?
Da kika zama haka. Wato a gaskiya Halima, kin bani mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tsammanin haka kike ba. Sannan kuma yadda kika nuna min cewa wannan ba gurin da ya kamata a ce kin zauna ba ne. Ya kamata ce tunaninki ya haura. Ya kamata ce kuma kin zamo ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ba nan gurin ba.
Kamar ka sani, wannan shine burina. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa na baro gidanmu. Yana kuma cikin dalilan da nake so na ga na cimma buri a rayuwata.
Ni kuma idan dama ta ita kaɗai ce ta rage a duniya, zan iya mallaka miki ita.
Na tambaye ka?
Allah sa na sani.
An taɓa ce maka kana da kirki?
So ɗaya kawai.
To yau na zama ta biyu. Kai mutumin kirki ne Fahad. Kuma daga yau kowa zai ci gaba da ce maka kana da kirki.
Na gode da haka.
Halimatu Dada, Halimatu Sadiya, Halimatu.
Wai a gurguje haka? Ka samu guri man dan Allah ka zauna.
Dan Allah ki tashi mu tafi kan milati.
Kai. To ai ni daman a shirye nake. Ladiyo fa nake jira tun ɗazu za mu fita. Kuma yanzu ka zo ka ce akwai inda za mu?
Shikenan. Yanzu tashi mu je, idan kin dawo daga unguwa sai ki gaya mata cewa akwai tafiya ta same ki mai muhimmanci wanda ta fita ta. Tashi mu je.
To bari in ƙarasa ɗaura ɗan kwalin.
Ƙarasa.
Kai. Amma dai da ka.
Rush rush rush, sauri mana.
Mu je dan Allah haba. Sauri sauri haka mu je. Na gama.
Na fi son ki fara tafiya gaba.
A gaba za ka sa ni?
Sosai kuwa.
Don me yasa za ka min haka?
Amma ai na gaya miki ba laifi ya mari. Kuma ba da kuskure ne ba.
La!
Halima, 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 za ki bata musu aiki ne, ki shiru mana, ba ki ga suna aiki ba ne?
Bilkisu, Salisu S. Fulani. Ah, Bilkisu,
Dawo.
Ke bar mana.
Salisu,
Dawo baya mana. Yanzu ai kin ga suna aiki ko? Wa ya kawo ki nan gurin?
kai ne.
To ki nutsu mana. Sorry director, ya haƙuri.
So nake na je na gaisa da su ne don Allah ka.
Kin ga, ki bari a gama za ki gaisa da su. Cut, za mu sake shot ɗin. Sunana Darakta Ishak Sidi.
Ishak, la haula. Daman kai ne darakta?
Ƙwarai.
Kin ga, ki haɗe mamakin ki a cikin zuciyarki. Za mu yi magana fahimta ne a nan.
Kaga, bata ta nuna mamakinta musamman ma ga waɗanda ba a saba ganin su a fili ba sai a bayan fage.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da kai nan kurkusa ba. A cikin daraktocin da nake bibiyar aikinsu, kai ne gwarzona.
Na gode. To dama Fahad mutum ne wadda na daɗe da saninsa ba tun yanzu ba. Ya kuma nuna min yana da buri da kuma ra'ayin zama jarumi. To akai akai yakan tuna min amma Allah bai yi zan bashi dama ba. Kwatsam daga baya kuma da mun sake haɗuwa sai gaya min cewa yana so ya sauya ra'ayinsa. Ya sauya ra'ayinsa, akwai wata jaruma da yake so ya kawo.
Director, ai ba sai ka mata wannan maganar ba, da mun shiga cikin maganar mu direct kawai.
A'a, ai shi abin alkhairi ya dace ka sanar da mutum don ya san daga ina abin ya ɗauko asali. Wannan dalilin yasa ya ce ya haƙura.
Ya haƙura?
Ƙwarai, kuma ba don kowa ya haƙura ba illa don ki. Saboda ki samu damar zama jaruma.
A'a, ba zai yiwu ba Fahad. Ba zai yiwu ka haƙura da cikar burinka a kan nawa ba. Ya za a yi ka haƙura?
Halima, na tabbatar da cewa yanzu kin san na mallaki hankalin kaina ko? Zan iya bambance abin da nake so kuma da abin da bana so.
Haka ne.
Za ki min butulci ne akan abin da na ɗora ki? Kina so ko ba kya so?
Zan riƙe alƙawarin soyayya, ba maganar rabuwar masha Allah.
Hello?
Halima.
Ranka ya daɗe, barka da dare. An yi ni lafiya? A'a wallahi ranka ya daɗe. A'a kawai dai na kira ne na gaishe ka. Ok to. Ok, ba komai ba komai. To shikenan ranka ya daɗe, sai na ji ka. Na gode.
A superstar.
Producer,
Na aiko dan su ya kira ki kika ce mun ba ki zo ba.
shi ne ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Ai kalamai na ba su kama da wulakanci ba.
Kalamanka sun yi kama da haka mana.
Look, kin ga fa biyan ki muka yi fa. Bai kamata mun biya ki ba, muna ta ƙoƙarin avoiding din wulakanci amma ke kina ƙoƙarin ki samu a ciki. Kin gane ko?
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aiki.
Koma mai wannan.
Darakta.
Yeah, so, yes?
Yarinyar nan ta tafi fa.
To sai me dan ta tafi?
Darakta.
Binta za ka yi ko me?
Ni ina ji kamar na bi ta wallahi.
Saboda me?
Ita fa ake yi darakta.
To ita ake yayi, ba Allah ba ne ya ɗaukaka ta kai matsayin? Look, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Yadda aka yi promoting ɗinta ta kai wannan matsayin, sai a iya promoting ɗin wata ta kai, ba wani abu ba ne. Duk abin na Allah ne.
Darakta, ni kuɗi na fa.
Hold on, ina zuwa.
Daman fa tunda muka gama wannan sun din tana cewa za ta yi tafiya, na san yarinyar nan akwai matsala sa.
Hello?
In sai mu je sai ta fara wannan suna sai mu je sai ta dudduba.
Eh, ba damuwa, amma a bari tukuna a yi break, a yi sallah, a ci abinci, sannan sai a ci gaba.
Okay to ba
So, amma ina producer ne ma?
Wallahi ban san inda ya wasa.
Wallahi yana can ya tafi, ya bi ta yana ba ta haƙuri, tana cikin mota bata tafi ba.
Hakuri ko na me?
Yi wallahi ai yana da matsala.
An kai daɗe, yana da gaskiya fa, saboda yanzu fim ne idan babu Salisu ko Bilkisu gaba ɗaya lami yake zama.
A haka kuma na ce ni ba zan yi aiki da ita ba. Sai yaya kenan?
Harta.
Bilkisu, gaskiya ki haƙuri, mun samu wata marga mun canja. Mai yiwuwa a gaban mahaɗu.
To ka gani? An jaza maka. Dama mutane na neman date a gurina ba su samu ba. Kuma fans ɗina sun gayyace ni Dubai da UK. Kuma dama ina neman sararawa. Kaga yanzu shikenan. Kai kuma director, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Ke ma haka zalika ya kamata ki san cewa labari shi ke kiran jarumi ko jaruma. Kin ji ko? Babu wani labari da zai zo gaba na har ya kira ki daga yau.
Oh, really? Ina son ka san da sanin cewa tauraruwa Bilkis ce a gabanka. Kuma a wannan zamanin 'yan kallo ba su da gamsuwa idan ba su ganni a cikin fim ba.
Na ji daɗi da ce zamani. Ko kin manta cewa ni ne director Ishak Sidi Ishak? Eh? Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijidda Ibrahim. Duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su yi irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba. Bilkisu, ina so ki san cewa lokaci alƙali ne.
Dala malamai ku mana shiru, munafukai kawai. So kuke sake shooting ne?
Ku zo ku yi wa wannan izzar taku ta banza.
Allah ya raba mu da ita.
Yi briefing ɗinta sai amma abin nan. Ku je break da Allah, ku gaya musu break. Eh, after. Ina Hafiz yake ne?
Yana ji yana can.
Producer. Kaka da mu producer, za mu yi aiki da wannan. Abin da nake so da ke, ina so ki nutsu. Kin ji ko?
Okay, sir.
Duk abin da na nuna miki su zaki. So idan kuma kika samu kanki a wani hali da baki fahimci wani abu ba, kar ki ji tsoro ki gaya min. Kin ji?
Okay, sir.
Bismillah mu je. Hold on. So bari zan baka instructions na gama da sunan gurin. So Salisu Fulani, yeah, kana nan gurin. Ke kuma zaki tsaya daga nan position ɗin, kin gane? So in kika tsaya daga nan position ɗin, na ga miki movement ɗinki na farko nan ne, dan sai lokacin da zaki juya ki wani magana. In zaki fara rawa kuma sai ki dawo. Sai ku yi, sai ku yi. Kin ji ko? That's it. So ku zama coordinated. Ku abin da kuke yi, shi da ita kuma su yi abu daban. So I hope you get it. So camera roll. To camera rolling. Music.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.